Assalamu alaikum, barkanku da shigowa cikin wannan session mai albarka. Na tabbata yanzu kun gane yadda ake cut, yadda ake join, yadda ake split. So a previous video ɗina za ku ga inda na nuna muku raw ɗin wanda ban yi editing ba kenan. Za ku ga kuma bayan na yi editing yadda ya dawo. So abin da nake son a cikin ku, saboda wasu na ga sun fara gwadawa, dole sai kuna gwada abin da nake yi muku. Yanzu kuma wancan raw ɗin da na ɗauka, za ku je ku ɗan yi editing ɗin shi, kuma ku yi cut join, ku yi cut join, ku haɗa kuma. Kun gane? Saboda in ana yin abu ba a practicing, gaskiya kusan zan ce abin zubewa yake yi. Mu ba haka muke so ba, so muke by the end of this class gaba ɗaya a ce kowa ya iya video editing. So yanzu abu na gaba da za mu shiga shine mu san yadda ake amfani da wani abu ana ce mai chroma key. A cikin videos akwai wasu abubuwa da ake sakawa wanda suke taimakawa wajen saka mutum ya ji yana son kallon video. Abu ɗaya daga ciki yana akwai chroma key. Za ku ga wani lokacin kuna video sai ku ga yana ɗan zooming ɗin nan ciki, kun gane? Sannan yana ɗan fitowa. Wannan shiga cikin da waje shine amfani da chroma key. Kun gane? Yanzu zan saka muku wani video da na yi wanda na yi amfani da chroma key. So you guys should stay tuned. Bara in nuna muku video ɗin da na yi amfani da chroma key. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda 'yan Yahoo suke neman customers. Amma ina da sharaɗi ɗaya. Don Allah kar a using wannan knowledge ɗin a cuci wani. Kuma duk wanda ya using wannan abin da zan faɗa ya cuci wani, Allah ya isa. So na tabbata kun ga yadda bidiyon ya ƙara irin kyau sabida na irin na yi zooming ɗin nan. Kun gane? Wannan zooming ɗin da mutum yake yi a kwakwalwar mutane, sai abin ya saka musu kamar irin za a yi wani abu important abu. Kun gane? So kwakwalwar mutum sai ya gaya mai subconscious ne kawai in kai zooming ɗin nan, duk inda za ku ga ina saka zooming wajen important message ne in zan saka. So dole ku dinga la'akari da irin wayannan abubuwan. So kuma sannan za ku iya amfani da chroma key mai sauri irin shoe ɗin nan. Sannan kuma wani lokacin zan nuna muku wani bidiyo da na shi ma wanda na saka a chroma key ɗin yake shigowa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Kun gane? Bari a nuna muku shi ma bidiyon nan da na yi wanda na saka chroma key, za ku ga kyamara tana shigowa, tana shigowa, tana shigowa. Bari a nuna muku ku gani. Wato mutane da yawa suna tambaya ta ya nake yin video editing. To be honest, na fi shekara 7 ina yin video editing. Na tabbata kun ga yadda abin yake shigowa irin kakulu kakku yi la'akari da waye canje-canjen kayan nan da nake yi. Zan nuna muku yadda na yi daga baya nan gaba mun ci gaba da video editing ɗin nan. So amma yanzu in kuka lura za ku ga bidiyon ina caccanza kaya kuma yana tahowa, yana tahowa, yana tahowa, yana tahowa. So za ku ga wannan tahowa da yake yana wasa da kwakwalwar mutane, shine zai saka mutane su tsaya su ga bidiyon ka har ƙarshe. Su kansu ba su san me isa ma suka tsaya ba. Kuma sometimes ma ba ma jin kawai video editing ne ya musu kyau da dole sai sun zauna sun gama me kake cewa. Kun gane? So in kuka lura kuma akwai, kun ga na nuna muku wanda ne yana shigo hankali hankali. Kuma in kuka lura da ƙarshen bidiyon za ku ga ya shigo da sauri. Kun gane? So duk amfanin chroma key ne. In ka iya shi zaka dinka wasa da videos ɗinka duk yanda kake so. So a next video insha Allahu zan nuna muku yanda ake amfani da chroma key ɗin nan a CapCut. So in kun shirya, mu je zuwa. Peace.